Allah ta'ala ya sa mu dace. Ina ga kuma lokaci yayi. Bayanin da muka so mu yi na abubuwan da muke samu na barazana da wane ne, ko wato ba barazana za a kira shi ba, irin yaudara na al'ummomi. Ya kamata wallahi mu baƙaƙen mutane kowa ya sake ma kanshi tunani a matsayin shi. Babu inda aka samu mutanen da aka raina su aka maida su banzaye irin mu baƙaƙe, saboda mu maƙiyanmu a cikin mu suke, mayaƙanmu a cikin mu suke, makasanmu a cikin mu suke, masu maida mu baya a cikin mu suke. Duk ƙasar da ka sani ta Afirka, Turawa sun je sun ƙyanƙyashi wasu 'yan iska. Wani 'yan iskan ba su da albarka a safe, ba su da albarka da rana, ba su da albarka da daddare. Ba abin da suka sa a gabansu. In musulmi ne, na rantse da Allah, babu daraja da suka ba Allah, ba daraja suka ba Qur'ani, ba su ɗauki annan Muhammad da daraja ba. Amma baturan Amerika ko na Faransa ko na Ingila, na rantse da Allah, ya Allah da daraja a wurinsu, ya himan da Allah daraja a wurinsu, dan ba su taɓa saba mishi ba. Kiristanci, in ka ji kiristoci a cikin irin waɗannan mutanen, wallahi su kiristancin suna ne, amma kiristancin bai hana su sunan shi kirista ne, amma a haƙiƙa wa yake bauta ma? Turawa. Alhaji wane, Muhammadu wane, Ibrahim wane, Abdu wane, waye wane, gashi musulmi ne ko? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba Allah da manzo yake bi ba, Turawa ke bauta ma. Sunan shi musulmi, zai muku ƙarya da musulunci saboda ku ƴan ƙasa ya yaudare ku. In ku kirista ne, mu ƙarya da kiristanci. In ƴan bori ne, ce shi ma ɗan bori ne. Aljanin ma bai yarda shi ba, ya yarda da aljannai irin su Donald Trump, su ya imani da su, bautar su ce ki. Suna nan sun yaɗa a Afirka, su kaɗai suke wannan, duk musiba su suke kawowa. Shi yasa wannan yake cewa a Afirka akwai wasu 'yan yunwa, rikici duka suke jayawa, wanda suke karɓo kuɗi da yawa, rikici duka suke jayawa. To ku tashi, mu tashi hana su da gaugawa. In ka ga faɗa yau ya tashi, wasu baƙi ne ke kawo shi, don sun ga haƙiƙa sun tashi. Haɗa kanmu suke daɗawa kishi, ko ni kan sa su bashe shi. Sun ƙi su ga mun haɗa kai, muna so mu taimaki kanmu da kanmu, sai a turo wani shaki ɗan boko, ɗan demokuraɗiyya, tsinannen albarka, ya raka maka ne ku kuma dan tsiya kuna wa fikum sama'una lahu. Yanzu ka duba duk ƙasar da ka sani Afirka, kaf ɗin Afirka, babu inda ba su haɗa da wata musiba na wasu 'ya'yan da take ja musu jaraba. Duk ƙasar da ka sani ita ce sharri a wannan. Yanzu akwai ƙasar Alger, ba ƙasar musulmi ba ce? Lokacin da Alger take neman 'yancin kanta, sai da kashe mata mutum miliyan 6, Faransa ta kashe mata, wanda aka sani kenan. Amma duka makwabtan Alger suka juya mata baya, suka haɗa ma Faransa kai. Nan Nijar ta daga cikin suka juya ma Alger baya. Libya, Tunisia, Mauritania, Morocco, ba wanda ya goyi bayan Algeria sai Mali. Yanzu yau duk duniya babu wadda take ma Mali sharri irin na Alger. Lokacin da Faransa kuma ta zo ta ma Mali iskanci, sai Alger ta ce to tun da kin taimake ni, tun da mu yanzu ba addinin Allah ba muke, bare mu ga zumunci da amana, a'a, mu ai bautar tura muke. Sai suke kulla musu sharri. Ku duba duk 'yan ta'addan da kuke gani a Afirka ana zubo su, ƙasar Mauritania ce take goyon bayan, take training ɗinsu, ta koya masa halbi, ta koya masa kaza, a watsu su cikin Afirka. Wannan Mauritania ɗin da kuke ganin ta, Mauritania wannan ita ce ƙasar take tura mana duk wannan sharri. Ita kuma Cote d'Ivoire ita ce suke ɗaukar nauyin kuɗaɗe, in dai kuɗi sai fa ne zai zo, to Cote d'Ivoire ɗin je a watsa ma kowane ɗan ta'adda. In kuma dala ce ko euro, to bankin Najeriya zai je. Su gwamnatin Najeriya su suka yi sponsor ɗin wannan, su watsa ma 'yan ta'adda, a aiko ma Najeriya dala, su su jimƙina su kuma su raba ma 'yan ta'adda, a kashe baƙaƙe 'yan uwansu. Su ma Cote d'Ivoire a kashe baƙaƙe 'yan uwansu. Su ma Morocco a kashe baƙaƙe 'yan uwansu. Waye a kashe baƙaƙe 'yan uwansu. Chad ne, Sudan ne, ko ina a Afirka. Kuma in ka kalle su dukkan yanzu ɗaya ne, yaran Turawa ne.
'Yan rajin kare demokuraɗiyya ne. Idan ba wannan demokuraɗiyya da ra'ayin Turawan yamma kuka tsaya tsayin daka, ku 'yan Afirka kuka kyamace shi, billahi da kun dai zaman lahiya a duniya. Ai tunanin ku ko in an bi su an zauna lahiya, shekarun ku 100 kuna bin su, ku gaya mana zaman lahiya. Kadiba irin cin amanan mutane da gwamnatin Najeriya take yi. Tun da kake ka taɓa ganin ƙasa kam yanzu a duniya ba ƙasar ta kai babu gwamnatin da ta lalace irin gwamnatin Najeriya. Wai babban hafsan hafsoshin Najeriya ya fito ya ce kowa ya yi dabara kare kanshi. Kenan yanzu Najeriya kada wani talaka ma ya sa rai soja zai bashi kariya, ko ɗan sanda zai bashi kariya, ko gwamnati za ta bashi kariya. In kana da dabara i mutumin da aka hana shi noma, aka hana shi kasuwa, bai da ko sisin ko ba abin da zai ci biredi ya mishi wahala, wai shi da zaka ce ya kare kanshi. Kenan yanzu soja ya kare kanshi da bindiga a hannun shi, ɗan ta'adda ya kare kanshi da bindiga a hannun shi, kai ba da baka da ita ba. Kaga abin da yake nunawa ba za mu muku komai ba, wannan 'yan ta'adda in ne za mu su muku, gwamnati ba za ta bi komai ba. Shine abin da yake nunawa, ba wani ba ni karatu ba ne ya musu na albarka, ba ruwan shi kenan. Duk duniya babu wanda ya taba ce ma talaka su ta kansu sai su. A wannan satin ra Asabar ga gwamnan Kaduna yana jawabi, yana cewa jama'a masu cewa a tunkari 'yan ta'adda da makamai, a yaƙe su, a hana, a yi maganin su da bindiga, hauka ne suke. Ina Najeriya ma ta ga ƙarfin? Ina Najeriya ta ga soja? Mu ba mu ma da sojan za mu iya kasan ta'adda. Abinda kawai za mu iya yi, a yi sulhu da su, a roƙe su su bari, a ba su kuɗi su bari. Kuma shi ba ne in a sulhu wanda aka kashe shi, shi ya taɓa, a roƙi mai kashe shi a ce da Allah ƙyale kisan haka, bar shi in ya maka wani wannan. Ya ce Najeriya bat ina sojan? Ya ce duka 'yan sandan nan ba su kai ba 300,000, 280,000 ne. Ya ce sojan mu duka 250,000 ne. Ba wato da asirin ba. Kenan ba sun nuna gwamnati fa ba za ta yi ba. Kenan wannan gwamnatin ba gwamnatin raya mutane ba ce, gwamnatin biyayya ce ga Turawa a kashe 'yan arewa. 'Yan arewacin Najeriya, in kun gane ku gane, in kuma kun gane ba ku ci gaba da zama. Ba dai kun zaɓi demokuraɗiyya ba, ku je ga ku ga demokuraɗiyya, ko a je lahira mai demokuraɗiyya ya kashe masoyin demokuraɗiyya, ku je a banza. Har sojin sojin ku ce bai iya ba, gwamnatin ku ce bata iya ba, to me ya rage? Ƙasa ta lalace a watsi. To baka iya sabka mana. Ana baka albashi, ana baka kuɗi, ana baka kaza da kaza dan kai wannan abin, kana ware kuɗin tsaro, amma kuma ka ce baka iya, to sauka mana. Kuma sarkin musulmi bai ce komai tun da aka fara kisan mutane har yanzu bai ba Allah wadai. Da kashe Dubora wata kafira a Sokoto, ya fito yana condemn, ya ce dole sai an zaƙulo an musu shari'a, amma sai a kashe mutum 100 a wuri ɗaya, zai ce komai ne kawai haka da rawani. Shi kuma malamai su kuma sun lalace, wani yana cewa musulun musulun. In kai musulunci, kai musulunci, mu musulun musulun a duniya, musulun musulun a lahira, wa ga baka lahira ko tudu? Zancen banza, zancen waje, ka tsufa amma baka san abin da kake ciki ba. Siyasar demokuraɗiyya kanta kafirci ce. A cikin daman yaudara ce ma a ce wai wani musulunci a cikinta. Me musulunci a cikinta? Mayaudara azzalumai. Wurare nawa ne aka kashe al'umma, sai masallaci ga ta ɗaya ya rushe, babu masallata, an kashe su. To ina musulun musulun din? Muri nawa ne aka bar garuruwa, aka ji gari 20 a ƙaramar hukuma ɗaya an waɗe ba kowa. Kaga ba magana sallar jam'i ta azhar ko ta asar ko magariba ko isha'i, ba magana juma'a, ba magana idi, masallatai ya kawo, an daina karatun alqur'ani, an daina karatun bikiwa, an daina wannan. Shi kuma can An tuna mishi kuɗi, yana Muslim, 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 sun fita kare kana Muslim, Muslim. Bala da yana da 'yan uwa da suka san abin da suke, sai su kai shi a duba, ba zafi a cikin abin nan, babu ɗan Kano ma. Wai ya je Kebbi bai ga alamun tsaro. To ai ka je Kebbi bai ga alamun tsaro, ai to na asiri ne kai. Ya za ka gani? Kai ai ba jirgin ba, kai kanka tahiyar da kai, wa'azin da ka tahi, ai ka tahi ne kai tallayi 'yan siyasa. Ko ba dole bane yaran nan 'yan bindiga ɗin nan yaran 'yan siyasa ne? Sai a ce ga yaran mu za su tahiya aikin mu, ku janye, sai sun wuce, dan su ƙaryata masu cewa akwai matsalar tsaro. Ba haka bane kai? Eh, ba ka gani ba, wanda suka ba mota ba su gani ba, ba wanda ka tare yayi yan wanku ne. Abin da ke nunawa 'yan ta'addan na gwamnati ne, kuma yanzu wa'azin na gwamnati ne. Ko da kuka je ba ku kira kowa ba kan Allah da manzon shi, kun kira ne kawai abu Tinubu. 2027 ba ta zo ba, ka gani da ranka ba, ka gani da ranka ba, kai dai a bi shi. Shi ya gani da ya gani ba ka sani ba, amma kai dai a bi shi. Allah sauƙaƙe, Allah tsari. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.